Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka, wato Jarumai TV. A yau muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood mata waɗanda suke shirin tsufa ba tare da sun taɓa yin aure ba. Mafi akasarin manya-manyan jaruman Kannywood sun shigo masana'antar Kannywood ne ba tare da sun yi aure ba, wanda hakan har zuwa yanzu bai ba su damar yin aure ba, wanda kaɗan daga cikin jerin jaruman Kannywood ɗin wasu a halin yanzu sun yi aure, wasu kuma dama tun kan su shiga masana'antar Kannywood ɗin ba su yi aure ba, kuma har kawo yanzu ba su taɓa yin auren ba, duba da yanayin lokaci ya ƙure musu, wasu kuma sun fara shirin tsufa, duk da dai cewa akwai manya-manyan daraktoci da kuma manya-manyan wato artist a cikin masana'antar Kannywood mata waɗanda yanzu sun zama jarumai wanda suka shahara sosai a faɗin masana'antar Kannywood. Idan wani yana ɗaya daga cikin zuwanka wannan tasha ta mai albarka ta Jarumai TV, ka yi ƙoƙarin danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyon mu irin waɗannan da zarar mun ɗora. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara ɗaya bayan ɗaya cikin jerin jaruman Kannywood waɗanda ba su taɓa yin aure ba a cikin masana'antar Kannywood. Inda za mu fara da jaruma ta farko, fitatta kuma shahararra wacce ta shahara a masana'antar Kannywood. Ita ce Fati Shu'uma. Fati Shu'uma dai tana ɗaya daga cikin jerin jaruman Kannywood mata waɗanda tauraruwarsu ta haska sosai a masana'antar Kannywood. Kuma Fati Shu'uma a halin yanzu tana da shekara 36 cif cif a duniya. Kamar yadda bincike ya nuna mana, ita ma Fati Shu'uma ba ta taɓa yin aure ba. Kuma wato BBC sun taɓa yin hira da Fati Shu'uma inda ta bayyana cewa ko a yanzu ta samu mijin aure to tabbas za ta yi aure. Wanda hakan yake nuni da cewa ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kasadar fara shiga masana'antar Kannywood ba tare da sun yi aure ba, wanda kuma a halin yanzu tana ɗaya daga cikin waɗanda abin yake damun su a cikin jerin jaruman Kannywood. To a taƙaice dai ita ma Fati Shu'uma ba ta taɓa yin aure ba kuma ta shahara a masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba, wato fitatta kuma shahararra mai suna Tima Yola. Tima Yola dai ita ma shahararra ce kuma fitatta a masana'antar Kannywood, wacce ta fito a cikin shirin fim ɗin Labarina, wanda shine sanadiyyar ɗaukakarta da sunanta a cikin shirin fim ɗin mai suna Ruƙayya, ƙawar Sumayya a shirin fim ɗin na Labarina. Tom, Ruƙayya ta cikin shirin fim ɗin Labarina, ko mu ce Tima Yola, a halin yanzu tana da shekara 34 cif a duniya. 'Yar jihar Adamawa ce da ke Yola, wato Adamawan Najeriya. Ita ma kamar da bincike ya nuna, Tima Yola ba ta taɓa yin aure ba tun kan ta shiga masana'antar Kannywood har kawo yanzu Tima Yola ba ta da aure. Kana da damar zuwa ka baza capacity-ka. Sai jaruma ta gaba mai suna wato Aishatul Humaira. Aisha Humaira dai fitatta ce kuma shahararra a masana'antar Kannywood, wacce mafi akasarin mutane sun san cewa 'yar jihar Borno ce a Maidugurin Najeriya, wanda a halin yanzu take da shekara 32 cif a duniya. Kuma jarumar ta yi tashe sosai a masana'antar Kannywood, ta shahara sosai fiye da kowa baya tunani, musamman ma saboda fitacce kuma shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara da kuma shirin fim ɗin da take yi, wato shirin fim ɗinta da take gudanarwa a manhajar YouTube, wato yadda take gudanar da fina-finanta daban-daban, wanda ita kanta producer ce a wasu fina-finan. Sai jaruma ta gaba mai suna wato Fati Washa. Tom, Fati Washa dai wasu na raɗe raɗin cewa Fati Washa ta taɓa yin aure, wasu kuma na cewa bata taɓa yin aure ba. Kamar yadda muka gudanar da binciken mu cewar Fati Washa bata taɓa yin aure ba. Kuma Fati Washa 'yar jihar Bauchi ce a cikin Najeriya, wanda a halin ita ma take da shekara 32 cif a duniya. Ta yi fina-finai daban-daban kuma ta shahara a masana'antar Kannywood fiye da yadda ba a tunani, domin kuwa ta yi gwagwarmaya sosai da jaruman masana'antar Kannywood irin su Adam A. Zango, irin su Ali Nuhu, irin su Hamza Al-Mustapha, irin su Sadiq Sani Sadiq, irin su wato Sani Danja, irin su Mai Shinku da dai sauransu. Ita ma jarumar bata taɓa yin aure ba. Sai jaruma ta gaba wacce mafi akasarin kowa ya san bata taɓa yin aure ba, wato Rahama Sadau. Rahama Sadau mafi akasarin mutane sun san cewa bata taɓa yin aure ba, duba da yanayin an yi firarraki daban-daban a gidajen talabijin da ita, inda ta bayyana cewa ita bata taɓa yin aure ba, wacce a halin yanzu jarumar take da shekara wato 31 ita ma cif a duniya. Wanda idan ba za ku manta ba, a hirar da aka yi da ita ta ce aure yana ɗaya daga cikin target ɗinta a yanzu. Wanda take nuna cewa yanzu a shirye take tsaf za ta iya yin aure Kamar yadda ta bayyana a hirar da aka yi ita a kwanakin nan. Wanda mai sauraro, kai kanka a halin yanzu zaka iya zuwa ka baza capacity ka a gurin Rahama Sadau idan kana da dama, ko kuma mu ce idan Allah ya sa aka dace, kaga sai ya zama da kai ne ka fara auren Rahama Sadau, fitatta kuma shahararra a masana'antar Kannywood, wacce fim ɗinta shine na farkon da ya fara hawa manhajar Netflix, wato fim ɗinta na Mati a Zazzau. Tabbas jaruma mai suna Rahama Sadau jaruma ce da ta shahara kuma ta sanu a masana'antar Kannywood. Tana ɗaya daga cikin jigajigai na masana'antar Kannywood wanda a halin yanzu kuma ba a ganin ta a fina-finai, wanda za mu iya cewa ta tsallake ta kuma ɓangaren kasuwancinta da kuma harkar fim ɗin Nollywood. Sai jaruma ta gaba wacce kowa ya san ita ma ba ta yi aure ba, wato Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi dai ta fara fitowa a shirin fim ɗinta wato na Sai Wata Rana. Shirin fim ɗin Sai Wata Rana shine aka fara haska Nafisa Abdullahi a ciki a shekarar 2010. Aka yi wannan shirin fim na Sai Wata Rana. Ita ma dai jaruma mai suna Nafisa Abdullahi, tabbas garanti jaruma Nafisa Abdullahi bata taɓa aure ba, sai dai ta kusa yin aure tare da jarumi Adam A. Zango, wanda ana ta yaɗa jita-jita an kusa biki, kwatsam kuma sai aka ga ba a ɗaura wannan aure tsakaninta da Adam A. Zango ba. Wanda mutane dama ba su san menene dalili ba, mu muna ɗaya daga cikin waɗanda ba mu san menene dalili ba, wanda kwatsam sai abin ya wargatse, wanda wannan shine tabbacin cewa Nafisa Abdullahi bata taɓa yin aure ba tun daga lokacin, tun kafin ta shiga masana'antar Kannywood har zuwa yanzu. Wanda ita ma za mu iya cewa Nafisa Abdullahi budurwa ce, kana da damar zuwa ka gwada izzarka akan Nafisa Abdullahi, idan Allah ya sa an dace sai ka ga ka baza capacity ka. Jaruma ce da ta shahara a fina-finai daban-daban kuma tauraruwar ta haska sosai a masana'antar Kannywood, wanda ita ma a halin yanzu ba ta fitowa a fina-finan Kannywood. Sai jaruma ta gaba mai suna Minal Ahmad. Minal Ahmad dai jaruma ce a cikin fina-finai daban-daban, wacce ta fito a cikin shirin fim ɗin Izzar So, ko mu ce Izzar So, wanda aka fi saninta, ko mu ce mutane sanadiyar wannan fim na Izzar So ake kiranta da Nana Izzar So. Nana Izzar So dai tana da shekara 26 zuwa 27, wanda ita ma jarumar ba ta taɓa yin aure ba tun kafin ta shiga masana'antar Kannywood, wanda hakan a halin yanzu ya zama mata cewa tana cikin masana'antar Kannywood dumu-dumu, kuma tauraruwarta a halin yanzu tana haskawa sosai fiye da kowa baya tunani a masana'antar Kannywood. Domin kuwa dukkanin wani series, musamman ma masu dogon zango, za ka ga ana sata. Ita ma jarumar ba ta taɓa yin aure ba. Sai jaruma mai suna wato Amal Umar. Amal Umar dai 'yar jihar Katsina ce a cikin Najeriya, wanda a halin yanzu take da shekara 26 cif-cif a duniya. Kuma jarumar za mu iya cewa ita ma bata taɓa yin aure ba, wanda ta bayyana haka domin lokacin da Hadiza Gabon ta yi fira da ita a time ɗin ta bayyana cewa ita ma bata taɓa yin aure ba, domin kuwa ita har yanzu yarinya ce. Amma sai dai ita ma tana kan hanya, ko mu ce tana jiran lokacin ta yayi, tana tunanin cewa da zarar ta samu miji tabbas za ta yi aure, kamar yadda ta bayyana a hirar da aka yi da ita. Jaruma mai suna Amal Umar, 'yar jihar Katsina, wacce take da shekara 26 cif a duniya. Ta mai sauraro, idan wani yana daga cikin zuwanka ko kuma ziyartar ka tashar ta mai suna Jarumai TV na farko, ka yi ƙoƙarin gurin danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun fitattu kuma shahararrun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan tashar tamu da kai mai albarka, Jarumai TV.